To, yaya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi Abubakar Siddiq ya zama halifansa? To, idan kuna karatu za ku gani suna kawo rikici iri-iri, wanda za a ce suna wulakanta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan hanyarsu, amma akan al'ada ce, ba sun ce ba haka ne ba. Shin wai nassi ne ko sunna ne? To, sun kawo wani rikici wai nassi, ina ruwanka da nassi? Wa aka ce ka bi? In ka ce nassi na Ƙur'ani kake nufi, to shi ai Allah ya bayyana maka cewa ilimi ne. To sai ka sa kunne kenan da ido da zuciya, ka ce shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi Allah subhanahu wa ta'ala akan bayanin Allah a cikin Alƙur'ani na wane ne shugaba? Ya rage gare ku, ku ce bai bi ba. Wa ya fi Sayyidina Abubakar ilimin insabi? Wa ya fi shi ilimin insabi? Wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambaya dangantakarsu? Sayyidina Abubakar. So kun ga kenan ashe akan ilimin al'ada ta Larabawa Abubakar Siddiq ya fi kowa da kowa. Shin wane ne ya fi zama tare da Abubakar Siddiq, balagagge mai hankali, mai 'yanci? To, sai ku ce Zaid da Abubakar Siddiq. To, waye ne ya fi ilimi? Kuna nufin cewa kenan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko da ke lokacin ai Zaid ya mutu, a manta da wannan abu, Allah ya gama da shi. Ai kamar a ce ne mutuwar Hamza ibn Abdul Muttalib, abin yana bada mamaki. Me yasa Allah ya kauda shi? Dan saboda Abubakar ya shugabanci. Inda Hamza na da rai, Abubakar ba zai shugabanci ba, tunda Hamza ya girme mashi. To, mu bi sannu da ƙaddara Allah. To, mi suka ɗauka? Sun ce ishara. Menene ishara? Thaniya thnani idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ma'ana fa ya ce. Sai Allah ya fa anzalallahu sakinatahu alaihi, bai ce alaihim ba. Wa ayyadahu bi junudin lam tara wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya. Akan wa? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suwa kullum yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Abubakar. In ya hau dutsen Uhud ya girgiza, ya ce, "Kai, dutsen Uhud, Muhammad ne da Abubakar." Sai Umar. To, kaga kenan, sai mu dibi kenan, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kuskure? To, sai na biyu, akan imani da tsarki. Me yasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi Abubakar ya yi sallah? Me yasa ya zaɓe shi ya je Makka shekara ta 8? To kun ga duk irin waɗannan abubuwan sai mutum mai ilimin tarihi. So za mu ce ba shakka zaɓen Sayyidina Abubakar nassi ne. Mu bar kawo rikicin kalmomi, alfaz. Mu bar amfani da alfaz mu kawo rikici. Mu bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tilas mu je mu ƙara binciken halayen da rayuwar Sayyidina Abubakar Siddiq. Manzon Allah ya yabe shi, bai taɓa cewa ba ya yi gardama ko ko ya yi kokwanton a muƙamin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na fi duk malamanku. Inda wajen sunna ne, zan tashi da ni da Abdullahi Ibn Umar ibn Khattab, wane ne fi bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wallahi 1975 da na je umra ko da na je aikin hajji akan tutar Masu kula da marasa lafiya, sai da na kwana 14 ina ƙasaru. Lokacin na 75, ban san ilimin ba, turanci nake karantawa. Amma na tabbata cewa ba ta yiwuwa a ce ka je wai Makka, wai ƙasarunka ta kai abin nan wai ka bari, don saboda manzon Allah ai bai bari ba. Suna gaya mana kwanakin da suka yi, kwana 14 suka ce, zan yi 14, na ƙi yin 11. Don saboda ko shi ma wannan 11 akwai rikici. Ku bi sannu da kalam Arab. Sun ce 11, 14, 17. To amma ni 14 na yi. Sai na ce to akan sunna bari in cika sallata. Tunda 14 aka ce. Lokacin nan bani karatun Larabci. To amma yanzu in na tafi ba zan yi ƙasaru ba. Wai ba zan yi ba ruwa, ba zan je masallaci ba in je in jam'i. Ba zan je masallaci manzon Allah ba in je in jam'i. Tunda bid'a ce. Ina ruwana? Na fi manzon Allah ilimi, na fi sauran sahabbai ilimi. Amma zan je in je in ziyara, ina ziyara sau ɗaya ba zan sake komawa ba. To kun ga irin abin da nake ce maku, jahilai ne malamanmu. Duk wani malami wanda kuka takama da shi ya gyara muku wannan abu, bai gyara ba. Yanke ƙasaru ba namu ne ba. Na mutanen Mina ne, Makka da Arafa da sauran wanda suke kusa da wurin, su ne za su yi kwana 3, kwana 4. Amma kai, wa ya ce maka zauna kwana 3 aka ce ka yi fa? Kamar da nake cewa abun ya ɓaci, wallahi ba mu iya gyarawa. Ya ɓaci gaba ɗaya, ba mu iya gyarawa. To yadda aka zaɓi Sayyidina Abubakar don saboda ya yi limanci, su kuma suka ce yaya za a yi wanda ya yi limanci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi ya ja mu, manzon Allah ya gani ya farin ciki, mu ce ba shi ne zai mana jagora ba a ranar tashin kiyama? Ai manzon Allah ya ce wallahi ku zaɓi shugabanninku wanda za su muku jagora wajen Allah, don saboda ni ba zan muku jagora ba. Duk wani wanda ya kuskure ya zo wajena, wallahi zan ce mashi ba ruwana, don saboda ai ya bar wanda zai sa ku ba za ku yi kuskure ba ku shiga aljanna. To ƴan uwana musulmi, kun shiga uku, malaman ku jahilai ne. In sun isa su zo su koya mana addinin musulunci, wallahi ai ba za a yi gardama ne ba, ba mura'a za a yi ba, ba jidali ne ba, ba husuma ne ba. A'a, ɗan uwana, ina son ka shiga aljanna, ka yi kuskure, ga abin da aka ce, ga littafin ka karanta, wallahi zan bi. Amma har abada ba zan yi sa huskata ba. Wala tuti' man aghfalna an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Wala tarkanu ala alladhina zalamu. Wallahi ba zan yi ba. Mu tsaya, in za mu iya mu zo mu haɗu, mu ce ga siyasar da muke so, duk malaman a zo kuma a bi kuma sharaɗin musulunci, wane ne ya fi shekaru kuma wane ne ya fi ka ilimin sunna. Wallahi ba za a ce akwai wani malami wanda ya fi ilimin sunna ba. Assalamu alaikum.